Kuka yi ruwa kuka yi tsaki, shugaba Bola Tinubu ya samu nasara a matsayin zaɓen shugaban ƙasa a zaɓen da ya gabata. Amma kuma salon yadda gwamnatin take tafiya yana ba mutane mamaki. Amma ji wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC suna ganin anya shugaba Tinubu ko yana la'akari da abubuwan da suke tafiya a Najeriya. Wannan batu na tax reform, kamar yadda Malam Sa'idu ya faɗi, gwamnonin Arewa gaba ɗaya suka taru a Kaduna suka ce su ba su amince da wannan ƙudurin doka ba, saboda dama lallaɓawa suke, idan aka aiwatar da shi da ƙyar za su iya biyan albashi. Kuma jihohi irin su Jigawa da Zamfara da Kebbi da Adamawa dama lallaɓawa ake, abin da ake sama ba wani yawa gare shi ba. Kai ya kake kallon zaman da majalisa take a yau don ci gaba da tattauna wannan batu na tax reform? Kila su amince da shi ko kuma su tare su yi watsi da shi.
So amma duba da yanayin haraje-harajen da ake ta fito da su ɗaya bayan ɗaya a Najeriya, dole ba gwamnonin Najeriya ba ma, duk wani mai kishin ƙasa a Najeriya ko mai sana'a dole zama yana fargaba. Domin a kowace tsari akwai matakin da ake bi. Mataki ɗaya shi an duba shin tsarin da aka fito da shi na haraji yana daidai da ainihin samun tattali ko kuma samun al'umma a yanzu za su iya biya. Kar mu manta da cewa fa shigowar gwamnati na farko ta cire tallafin mai. Kar mu sake manta da cewa shigowar gwamnatin nan farko dalar da ta same shi a ₦700 a black market kenan, wanda a window ɗin gwamnati a lokaci ana samun shi ₦400 da a yau abin da ake magana dala fa 1,500 da. To shin tattalin arzikinmu ya isa ya riƙe wayannan abubuwan da ake ta fito da su? Kaga amsan shine ƙarara ba zai iya ba, domin samun ya ragu. Kuma shin gwamnoni in aka cire wannan tsare-tsaren da ake yi kamar inda suke fargaba, in ka duba wannan harajin fa da ake ƙoƙari fa shine kamar wasu sashin ƙasa za a fi fifita su akan wasu ɓangare. To in ka yi la'akari da wannan, gwamnan da ba shi da source of income a wajen shi, tattalin arziki mai yawa a kansa, ya zai riƙe jihansa? In ka cire wannan, in zai koma ya yi fada da insecurity, wani ƙarfi yake da shi tun da ba state policy? Doka kuma ta ba da dama in yau akwai state policy ne shine gwamna yake da iko. Amma yau DPO na ƙaramar hukuma zai ce maka daga Abuja an kira shi ga abun da aka bashi, gwamna ba inda ya yi.
DPO.
DPO tun da yana ƙarƙashin federal ne. So abin da ni nake ƙoƙarin faɗakar a nan shine wannan ma dokan kusan mu muna fata, muna roƙon Allah kar ma ya wuce,